A buɗo babu tajwid. Yace wal akh, bismillahir rahmanir rahim. Yaqul an-nazim babu tajwid, babi zai maka bayani akan ilimin tajwidi. Yace wal akhdhu bit tajwid hatmul lazimu, man lam yujawwid al-qur'ana athimu, li'annahu bihi al-ilahu anzala, wa hakadha minhu ilayna wasala, wa huwa aidan hilyatu at-tilawa wa zinatu al-ada'i wal qira'a, wa huwa i'ta'u al-hurufi haqqaha min sifatin laha wa mustahaqqaha, ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللفظ في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. Wannan shine ma'anar tajwidi. Yace wal akhdhu bit tajwidi, wato ruko da ilimin tajwidi, yin tajwidi a karatu, wato ma'ana yin karanta alkur'ani da ka'idodinsa, wanda waɗannan ka'idodin su ake kiransu da ilimin tajwidi. To yin haka ya ce hatmun, wannan tilas ne, lazumun, wannan lazimi ne, wannan lalle ne, lazim lalle ne, tilas ne. Hatmun lalle ne, lazimun tilas ne ka karanta alkur'ani da ka'idodinsa. Sai ce mallam yujawwidil qur'ana, wanda baya kyautata karatun alkur'ani, athimu, wannan mai sabo ne. Ma'ana ya mai sabo? Ma'ana babu ruwansa da ya koyi karatun alkur'ani. Amma idan ko yana koya, yana yi, yana kuskure, to wannan manzon Allah ya faɗa mana, wanda yake karanta alkur'ani ya iya, to ma'a safaratil kiramil barara, wannan yana tare da zakadin Allah masu girma. Wallazi yaqra'u alquran, wanda yake karanta qur'ani, wa ta'ta'u fihi, yake yin ta'ata, yake yin tuntube, wa huwa alaihi shaqun, yana shan wahala wajen rashin iyawa, to falahu ajran, ina da lada biyu, ladan ƙoƙarin da ladan mai kuma karatun. Saraka ma an ce wanda baya karanta Qur'ani mai da jini mai sabo ne, ba ana nufin shine ka ki karanta Alqur'ani dan kai ke sabo ba. Ka sa kuma su irin wannan, sai a ce a'a, ka kai karatun Alqur'ani, ka je ka yi ta yin salatin Annabi ko istighfari, ka zo kana karanta Qur'ani kuma Qur'ani yana la'anta ka kada karanta. Babu wannan wahayin shedani ne. Ana nufin wanda ba asimu shine wanda yake karanta Alkur'ani ba tare da ya kyautata shi ya je ya koyo ba, domin shi karatun Alkur'ani koyansa ake yi. Domin shi wanda ya fi kowa fasaha, wanda aka sauka masa sai da aka mai koya masa, Jibril ne ya koya masa, ba shi aka yi shi gashi ka karanta ba, a'a, karanta masa aka yi ya iya. Kuma Jibril yake zuwa suke yin muraja'a din Ramadan, ka gane? Kuma manzon Allah kuma ya koyawa wa sahabbansa ta hanyoyi da dama, har ya kasance cewa in an zo gun sahabi an ce da Allah karanta mu sura kaza, sai ce a wannan sura ni ban ɗauke ta ba, je gurin sahabi kaza, shine abin nan ya ɗauke ta, shi ya iya ta. To koya ake yi. To mallami da gudul Qur'ana, wanda ba ya kyautata karatun Alqur'ani saboda bai je ya koyo ba, to asim, wannan mai sabo ne, ka je ka koya. Li'annahu, domin cewa shi Alqur'ani, bihi, da tajawidinsa, ilahu anzala, haka Allah ya saukar da shi, haka Allah ya saukar da shi. Wa haka za, kuma hakan nan da tajawidinsa, minhu, da gare shi, ilaina wasala, haka nan ya sari zuwa gare mu, daga haka nan ya sari zuwa gare mu. Shine Wa hakaza minhu ilaina wasala, haka nan kuma ya sadu zuwa gare mu da tajwidinsa. Wa huwa, shi tajwidi kuma har ila yau, aidan har ila yau, bayan cewa doka ce haka aka saukawa da manzan Allah, haka manzan Allah karanta sahabbansa, to duk bayan wannan din kuma hilyatul tilawa, adan karatu ne, adan karatu ne. Wanda yake karanta alkur'ani tajwidi zaka ji karatunsa ko yafi kyau. Wa zinatul ada'i, kuma kawa ce ta wajen iya ba da karatun. Ma'ana hidda ko kaji na cewa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Kaga me shi ne kuma wazinatul adai, kuma kawa ce ta yadda ake ba da karatun. Ma'ana ya ake ba da karatun, ka ji shi malam a ce bismillahir rahmanir rahim, kaji an yi shiru, alif lam mim, haka ake ada'insa. Amma in baka iya ba sai ka ce alam zalikal kitabu, haka zaka ce, ba koya maka ba. Ko ka zo ka ce hamim, ka ce ham tanzilul kitabi, to ai ba koya maka ba. Amma hamim kai ada'i kenan. Sai ce wazinatul ada, kuma kawa ce ta wajen yadda ake bayar da karatun, ake sakin karatun, ake waƙafi, ake tashi, ake yin madda, ake shiru, duk shine mana ada'i kenan. Wal qira'ati, kuma ado ne na kawa ce ta karatu. To bayan yi maka bayanin tajawidin nan muhimmancinsa, yanzu maka bayanin to menene tajawidin. To shine karatun da na sati mai zuwa. Wal akhdhu bit tajwidi, wato ruko da ilimin da tajawidi, hatimun dole ne, lazimun tilas ne. Man lam yujawwid alqur'ana, wanda baya kyautata karatun alqur'ani, athimu mai sako ne. Li'annahu, domin cewa shi qur'ani bihi da tajawidi ilahu anzala, haka Allah ya saukar da shi. Wa hakaza minhu, wa hakaza kuma hakan nan da tajawidin, minhu daga gare shi, ilaina wasala, haka ya isu zuwa gare mu da tajawidin. Wa huwa aidan, kuma har ila yau, aidan har ila yau shi tajawidi hilyatul tilawa, wato adan karatu ne. Wazinatul ada'i, kuma kawa ce na wajen yanda ake ba da ake adai, ake bayarwa. Wal qira'a, kuma kawa ce kuma ta yin karatu. To zan ja rabina. Wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimun. Wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimun.
والأخذ بالتجويد حتم لازم.
Man lam yujawwid al qur'ana athimu.
من لم يجود القرآن آثم.
Man lam yujawwid al qur'ana athimu.
من لم يجود القرآن آثم.
لأنه به الإله أنزلا.
لأنه به الإله أنزل.
لأنه به الإله أنزلا.
لأنه به الإله أنزل.
وهكذا منه إلينا وصلا.
وهكذا منه إلينا وصلا.
وهكذا منه إلينا وصلا.
وهكذا منه إلينا وصلا.
وهو أيضا حلية التلاوة.
وهو أيضا حلية التلاوة.
وهو أيضا حلية التلاوة.
وهو أيضا حلية التلاوة.
وزينة الأداء والقراءة.
وزينة الأداء والقراءة.
Wa zinatul ada'i wal qira'ati.
وزينة الأداء والقراءة.
Ma'ana in za ka kenan waƙa ko wal akhdhu bit tajwid hatmun lazim, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakaza minhu ilayna wasala, wa huwa aidan hilyatu tilawati wa zinatul ada'i wal qira'ati. Ala gafata mana. Amin, amin, amin.